Mai sauraro, Assalamu alaikum, ga kuma takaitattun labarai tare da ni Hauwa Usman Jibiya. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da rabon fom ɗin jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare JAMB kyauta ga ɗaliban makarantun sakandare 6,500 a wani yunƙuri na ci gaba da bunƙasa fannin ilimi tun daga tushe a faɗin jihar baki ɗaya. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya rabawa manema labarai, ya ce an ƙaddamar da rabon tallafin ne a gidan gwamnatin jihar Kano. Gwamnan ya kuma yaba wa rijistar hukumar shirya jarabawar JAMB Farfesa Ishaq Oloyede da sauran masu ruwa da tsaki da suka bayar da gudunmuwarsu wajen ganin an sami nasara, tare da buƙatar ɗaukacin ɗaliban da suka ci gajiyar shirin da su yi amfani da wannan damar wajen ganin sun samu nasara a harkar karatunsu. A nan kuwa, hukumar kula da asibitocin jihar Kano ta amince da korar wasu ma'aikata tare da dakatar da wasu ma'aikatan na babban asibitin ƙaramar hukumar Kabo nan take bayan samunsu da laifin karɓar kuɗaɗe daga marasa lafiya da suka wuce kima da sauransu. Shugaban hukumar Dr. Mansur Mudi Nagoda ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan sanya hannu kan amincewar da hukumar ta gabatar bayan kammala ziyarar da suka yi. Dr. Nagoda ya yi bayanin cewa an kama jami'ai uku na sashen X-ray suna cajin marasa lafiya naira 12,000 na gwajin X-ray maimakon farashin asibiti da aka amince da shi naira 2,000. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaban ya yi kira ga ma'aikatan hukumar da su riƙa gudanar da ayyukansu yadda ya kamata don ci gaba da kula da lafiyar al'umma a jihar Kano. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce wasu daga cikin matsalolin da ƙasar nan ke fuskanta sun samo asali ne tun daga lokacin Turawan mulkin mallaka. Obasanjo ya bayyana haka ne yayin gabatar da wata maƙalar littafi a jihar Enugu, inda duk tsarin da aka gabatar na tattalin arziki matuƙar babu gwamnatin mai manufa, to fa dole ne waɗannan abubuwan su durƙusar da tsarin. Kazalika ya ce matuƙar ba a samu jajirtattun shugabannin da za su tabbatar da tsarin da ya dace ba, tare da cike gibin matsalolin da Najeriya ta gada tun Turawan mulkin mallaka, abu ne mai wuya a samu sauyin da ake muradi. Daga ƙetare kuwa, ministan harkokin tsaron Faransa Mrs. Lecornu ya ce ƙasarsa za ta tallafa wa Ukraine da ɗaruruwan tankokin yaƙi don kare kanta daga mamayar da Rasha ke mata, a daidai lokacin da aka shiga shekara ta uku da fara yaƙin. Mr. Lecornu ya ce za a fara kai agajin motocin yaƙi ne a farkon shekara mai kamawa, tare da makamai masu linzami da ke ƙaƙabo jiragen yaƙi na sama da dai sauran makaman yaƙi. Kazalika ministan tsaron na Faransa ya ce makaman da za su aike wa Ukraine dai tsofaffi ne da aka samar da su tun a shekarar 1979 a ƙoƙarin da take na kawar da tsoffi tare da ƙera sababbi. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyoyin Liverpool, Manchester United da kuma Chelsea na ci gaba da zawarcin matashin ɗan wasan tsakiya na Benfica Joao Neves mai shekara 19 ɗan asalin ƙasar Portugal. Ita kuwa Leeds United tana sa ran sake sayen tsohon ɗan wasanta na tsakiya Kalvin Phillips na Ingila a kan kusan fam miliyan 30 daga Manchester City a bazaran nan idan har ta yi nasarar komawa gasar Premier. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bayyana cewa a shirye take ta saurari tayi a kan ɗan wasan Raphinha a shekarar nan domin fita daga matsin rashin kuɗi. Sai dai kuma ɗan wasan na Brazil baya son barin ƙungiyar. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 zangon FM ƙarƙashin jagorancin Abdulbaki Ali Ahmad Sharifai, sai kuma editan da ya tattara ya tace mana labarai Abubakar Sadiq Jibril da tallafin Ashir Rabi'u Gidan Tudu. Rana Hauwa Usman Jibiya nake cewa sai an ji ku.